Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma.
Tsarin dasa asabiya a zukatan al'umma shine tsanin da ya ɗaukaka wasu nahiyoyi, yayin da sadar da irin wannan tarbiyya ta kishin zuci ta nutsar da wasu ƙasashe da har yanzu aka gaza jin ɗoriyarsu. Bambancin jiya da yau a yankin arewacin Najeriya ba komai ba ne face dai rushewar da katangar kishin asabiya ta yi tsakaninmu.
Ingila fa ta gina Manchester ne da kuɗin tin and kwalin bai kuza da ta sata a Plateau aka gina Manchester.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku ta cikin wannan shiri. Tun ana tafiya dai taran yanzu mun fara gama hanya domin nauyin da maganganunmu suke yi wajen iya ɗaukar haske. Tunda ita dai fitila ba ta iya haska iska har sai an samu wani ɗan haki da zai gifta tsakanin haskenta. To tubalin gina al'umma da duka ana cikurkuɗa shi ne da turɓayar asabiya, wadda ita wannan kalma ta ƙunshi wasu sinadarai ne da ke yawo cikin zuciya ta mutanen da ke ƙoƙarin gina wani birni ko al'ummar da ke da manufa, tsari, tunani da kuma wasu tsararrun dabaru da za su kula da walwala da jin daɗin wannan al'umma. Ko shakka babu, sai tubalin asabiya ya ginu a cikin jama'a shine yake sanya wannan al'umma ta samu ci gaba, ta iya ɗaukaka, ta yi ƙarfin da wata al'umma ba za ta laƙume ta ba a matakin siyasa, zamantakewa, tattalin arziki da tarbiyya. Amma muddin jama'a suka dubulbulce cikin talauci, yawon barace-barace, fatara da yunwa, duk da cewa ga alamun arziki wala na ƙasar noma, koguna da ma'adanai da suka kewaye su, wannan ƙarara yana nuna gazawar wannan jama'a ne. Matakin farko dai na duba jama'ar wannan yanki shine da wace irin murya muke magana. Muryar 'yan tsirarin cikinmu ko ta jama'armu? Shin shugabanci da muke yi na jama'a ne ko kuwa don jama'ar ne? Shin karatun boko da muke yi na ƙashin kanmu ne ko domin ci gaban jama'a ne? Shin a cikin kasuwancin da muke yi maslahar mu ce a gaba ko ta jama'a ce? Shin muna iya gane bambancin jama'a da al'umma? To matuƙar dai wannan tambayoyi ba su samu shiga kwakwalenmu ba, mun dinga tufkar gaba kenan ta batuna warewa. Domin a halin yanzu dai arewacin Najeriya babu ko shakka ya saki layi kan gwadabe ko fasara da za a iya bawa wannan yanki a matsayin al'umma. Sai dai kawai mu ce taro ne na jama'a da ke zamantakewa a yanki guda da ke da tarihi na kasancewa wata al'umma a shekarun baya. Domin jama'a ba sa hawa matakin al'umma har sai sun samu tunani iri ɗaya kuma suka samu murya ɗaya wadda take kan tsari iri ɗaya da al'adu, burace-burace da zamantakewa iri ɗaya, wadda kasancewarsu al'umma guda shine ke sanyawa su bibiyi kishi ko rashin kishi tsakanin 'ya'yansu. Ana gina kishin ƙasa ne ko na al'umma idan akwai wannan ƙasa ko al'umma, amma yayin da dukkanin madafai na al'umma suka zube, to wani al'umma ta koma matsayin jama'a ne kawai. Domin haka idan har mun amince da waccan fasara, to kuwa daga yanzu za mu rinka kiran 'yan arewa ne a matsayin jama'a ba al'umma ba. Kasancewar shi wannan lakabi na zama al'umma ya zaizaye daga duk wasu fuskoki da tsarin shugabanci na zamanin Susa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya bayar. Domin idan har ana so ne ka kasance mai kishi na wannan yanki da ake kira arewa, to wace manufa da wace aƙida akan wani tsari kuma wani kundi ko shugaba zaka duba ka ba goyon bayan da kai kake ganin shi kansa yana bibiyar tafarkin yankin ne ba matsayin kawai kashin kansa ba. Shi kuma kishin kai da ake kira asabiya yana kulluwa ne akan babban buri ko manufa da al'umma ta sanya a gaba, matuƙar dai al'ummar ta amsa sunanta. Ga misali, idan dai har arewacin Najeriya al'umma ce ba jama'a ba, to ya kamata a ce tana da wani buri walau dai ko na fifita wannan yanki ya zarce duk yankunan da suke wannan ƙasa, ko kuma buri na mai da arewa kamar masarautar Dubai da cire likafar ɗaukacin al'ummarta suna rayuwa kamar jama'ar nahiyoyin Turai da masarautun Larabawa, ko kuma wajen ƙere-ƙere da wasu ƙabilu ko al'umma suka yi fice a duniya Kamar ƙasashen China da Japan da Jamus, a ce ita ma arewacin Najeriya nan ake da manyan masana'antu na kere-kere da dukkanin bakar fatar duniya suke alfahari da ita. To wannan buri ko manufa shi ko ba zai taɓa samuwa ba har sai akwai wani tsari da al'ummar ke bibiya, wala dai tsarin ilimi ne ko tarbiyyar ruhi ko wani tsari na zamantakewa wanda ya sha bamban da na sauran al'umma, wanda da shi ne wannan al'umma za ta yi shimfiɗa a tsawon wasu shekaru da take ganin za ta iya cimma wancan ƙuduri ko buri da take son hawa kai. Irin wannan tsari shine yake jawo masu bibiyarsa su tunkare shi bisa kishin yanki ko na al'umma domin dai ganin ya tabbata. Domin wasu al'ummai sun mai da kishin kai kansa a matsayin darasi da ake koyarwa a makarantu da suke horon 'ya'yansu wajen ganin ba su ɓalɓalce sun bar hanya ba. Jama'a, inda za mu yi tsokaci akan sauran manyan ƙabilu na ƙasar nan, ga misalin Inyamurai da Yarbawa, zaman da suka yi akan irin wannan tsari da kishin asabiya irin tasu shine ya kawo musu zama daram da gindinsu. Domin tsarin koyar da sana'a da renon masu sana'ar shine ya sanya Inyamurai suka fitar da kansu daga cikin tsarin sana'o'i masu kaskanci. Kazalika Yarbawa tsarinsu na gina al'ummarsu shine ya sanya suka ɗauki aƙidarsu ta taron al'umma na sati-sati da ake kira community meetings, inda duk wani bayarabe ke ba da tallafi duk sati, wanda da shine ake gina makarantu na al'umma da tallafawa ɗalibai da kuma tattalin arziki na al'ummar. Kuma ko da matakin jihohi za mu gane cewa jihohin kudu maso yamma suna haska alƙiblarsu ne da fitila guda, kuma da murya ɗaya suke tunkarar duk wani lamari da ke gabansu. Shi yasa suke da tarihi na tafarkin siyasa guda ɗaya tilo, inda ko da dai sun hau matakin haɗaka, hadafin da suka ɗora siyasarsa a kai shine ƙoƙon barar da suke miƙawa a wannan haɗaka. Malam Aliyu Shehu Lima, wanda wani malami ne da ke fashin baki akan harkokin yau da kullum, wanda kuma ya kewaya sassa daban-daban na nahiyar Afirka, ya yi tambiya akan irin jan kunne da gargaɗi da Malam Sa'adu Zungur wa mutanen Arewa, inda ya ce gashi nan kuma tun ba mu tafar ba muna neman ƙonewa.
Masu saurara su yadda kan cewa tun kafin a sami 'yancin Najeriya, marigayi Malam Sa'adu Zungur, Allah ya ji kansa, a waƙarsa da ya ta Arewa Jamhuriya ko Mulukiya, ya lissafa abubuwa da yawa wadda in Arewa suka bari ta faru wannan abin ya faru, ya ce to ba mu da komai da za mu yi amfanawa a cikin zarafofin duniya. Ya faɗa tun kan ya mutu, ya mutu kuma ba a sami 'yancin kan Najeriya ba. Wannan abin ya sa Sardauna suka yi amfani da wannan waƙar ko kuma abin da ya kawo a cikin wannan waƙar, suka ga kan cewa dole Arewa ta tashi, kuma dole a ɗora Arewa akan wata manhaja, akan wani jadawali da zai sa Arewa ta zama abin alfahari. Irin abubuwan da ya magana a kansu shine barace-barace, roƙo, yawaita gidan giya, magajiya, almajiranci, duk irin waɗannan abubuwan. Ya maganan masakai da makafi, babu gidansa a Arewa Hausa duk, kuma ba mai tanyansa da dukiya. Irin waɗannan abubuwan ya kawo. Ya ce Arewa zumunta ta mutu, ba zalaka sai shasholiya, ba mai aiki bisa hankali da basira dan shiga gaskiya. Ya ce kai waga al'umma mai za ta ce cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba da zuciya zai sha wahala nan duniya. Irin waɗannan abubuwan tun magana fa da ake yi tun wajen shekara 10 ko shekara 10 kafin Najeriya ta sami 'yancin kai. Amma yau fa in ka duba duk wani abu da jahilci yake magana da za a ce jahilci ne, to ya bayyana Arewa. Kuma a farkon waƙar Malam Sa'adu mai Zungur mai ce ta ya ce mu dai ilimi maka tambaya ko a London ko a Arabia. Haka ya ce in zaka faɗi faɗi gaskiya, komai taka ja maka kabiya. Haka ne fi editan mu na gaskiya wadda ta fi zubin zinariya. Haka ya ce ko yake daɗa jaddadawa mu dai ilimi muka tambaya ko a London ko a Arabia. Me yake nufi? Ko ilimin addini ko na zamani. Kar mu yadda a gudu a bar mu a baya. In an gudu an bar mu a baya to za mu sha wahala. Ya ce burin 'yan kudu ko su samu mulki su hau kan mu su ta sukuwa, kuma za su yi sukuwa, za ta yi ta sukuwa kanmu ko mun roƙi zumuntar duniya. Kuma yau me ke faruwa? Ai ba sa shugabancin ƙasar. In ka ɗebe shugaban daga lokacin da aka Najeriya sami yancin kai zuwa kusan shekara 60, mu muka fi riƙe kan shugabanci, amma shugabancin a hannun mu yake, tunda an fi mu ilimi, kuma da ilimi yake juya duniya.
Rarrabe-rarraben kai da irin tsarin nan na akuya tsirar da na bakinki, da zaman kara zube da bibiyar ado da kwalliyar rayuwa da neman dan ƙofar da tauraruwar wani domin da ɗaga matsayinka da bibiye-bibiyen asali shine sanya jama'ar wannan yanki suka fifita wasu makaskantan tadodi da a kullum suke raunata igiyar da ta haɗa kan jama'ar wannan yanki. Tarihin da wannan jama'a ta gada na dauloli da masarautu da suka shuɗe ba wai zaman kare a karofi suka yi ba. Sun shimfiɗa rayuwa ne gwargwadon irin basira, hikima da dabaru da suke kansu a wancan lokacin. Ko dai babu wani ingantaccen ilimi, tsarin asabiyarsu shine sanya suka zauna a matsayin al'umma da ke cuɗanyar juna a harkoki na rayuwa da tattalin arziki. Malam Audu Sale, wanda ya ga jiya ya ga yau A wannan yanki na arewacin Najeriya ya bayyana yadda mutanen da sukan yi rayuwa ta cuɗe ni cuɗe ka a matsayin wani mataki da suke cuda al'ummarsu waje guda.
Ilimi bai yawa ma kaman yanzu ba, misali na addinin musuluncin ma bai yawa ba, kuma na bokon ma babu shi. To amma Allah ya ba su basirar zaman su na lafiya. Amma abin da zai baka mamaki, ba wani malami ba ne a gun wanda yake dora su akan karatu ko wani abu, amma in aka ce maka an haɗin sai an yi wani abu da ya burge ka, wani abu ya samu wannan, za a tare a rufa masa asiri ko da baya gari. A wannan lokaci ne idan aka ce damuna ta faɗi, kai dama an san ka baka da abin shuka, wani ya je ya kama gyaɗa, wani ya zo kuma ya aiko yaransa da ɗaurin dawa da ɗaurin gero, amma ba mai ɗaga mar hankali ko gori ko kuma a dubi 'yan gidansa da wani abin kaico. Saboda haka aka suke ta wannan zamantakewa ta su kai abin sai i baka mamaki. Dama kamar akan wani wato tafiya aka ɗora su ta ilimi, haka suke sabgogin su ba ɓaci rai, haka suke sabgogin su ba reni, haka suke sabgogin su babu mutumin da zai zo ya maka cewa a gari ai an baya wani iri, ko ga ɗanka a ce ai baban su ya baka iri, ba mai jin wannan zance. Saboda haka idan aka ce wani abu ya same ka, gidanka za a zo a jajanta maka. Idan na kuma farin ciki ne, su ɗin ne dai za su zo gidanka su yi maka murna akan abin da ya faru da. Saboda haka ci gaba da tafiyar haka, idan damuna ta faɗi aka shuka, saboda haka ana ta cikin aikin jiran aifiri, an san haka ɗin baka da komai, wani zai je cewa ne je ka gona ta da yaranka ka toni rogon da zai ishe ka. Rogo wannan sai a ce je ka toni rogon da zai ishe ka. A duniya irin waccan ta da ba zancen a ce an ma gori ba, sai ku tafi ku ciro wacce za ta ishe ku, zo gida a bare a dafa a ta da kuli kuli a tuƙi ta a ci. Kaga za ta iya nuna maka wannan ma an san dai ka gaza, amma ba mai nuna ma ka gaza din. To saboda haka dan aka ci gaba kuma da noman furi, tafiya ta yi tafiya, kowa ya kare furinsa, ana nema kuma a dawo maimai. To sai mutane suka ga a nan a lokacin ana samun ƙarancin samari a gida. Mutum ne zai ta gogawa, ka shekaru a cikin wahala, ga noma kuma naka ne ba biyan ka za a yi ba. Saboda haka jama'a ce za su duba lalle su ga cewar kai wani fa zai yi saura, mutanen nan naka dai da kuke tare, sai baka sani ba a asirce sai a zo a ce wani fa ya kamata a agaza masa saboda ba samari gare shi ba. Saboda haka su kuma ƴan uwanka wanda suke ɗan nesa da kai a garin, in suka ji labari su ma suna ciki. Saboda haka jama'ar anguwa ana ciki, kai ba za a gaya maka ba ma sai da daddare an shirya wannan komai, sai a zo a ce maka to gobe fa za a je gonarka, sai kai godiya, to madalla, na gode, na gode, na gode. Sai a je a nome mutum gonar, sai kuma sai ita godiya, ita godiya. Shi kuma shi ma in ya ji da wani, to fa shi ma a nan gun zai ji labari, shi ma da safe da shi za a tafi. Haka mutan da haka suke ta zamantakewarsu da taimakekeniya da kuma riƙon amana da kuma tunanin cewar kamar ka ce da makoci da makoci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma amma fa ba ilimi, ba a daɗe ma wasu da fita daga maguzanci ba, wallahi wasu ma ba su daɗe da fita daga maguzanci ba.
Wannan fa ita ce rayuwar mutanen da muke ganin ilimi na fasaha ko kimiyya bai tasiri ba a cikin rayuwarsu, waɗanda babu wani malami da zaka iya cewa su ne suka warware musu zaren da suka yi saƙa a cikin rayuwarsu har ta samu ta gomashi. Malam Aliyu Limawa ya yi ƙarin haske.
Domin iyayenmu da kakanninmu sun yi kishin mahaifinsu, ma'ana sun yi kishin garuruwan da suka fito, sun kuma yi kishin yankin da suka fito, sun yi kishin al'umma, sun yi kishin addinin su. Amma mu a yau mun tsinci kanmu ane mana go'o, ane mana dariya, ane mana gori, saboda wancan tafarkin, wancan gwadaban da iyayenmu suka hau, kakanninmu suka ɗora iyayenmu a kai, iyayenmu suka ɗora mu, to gaskiyar Allah ba a kai muke ba. Duk wanda yake ƙasan nan ya riga ya san Bahaushe yana cikin wata irin rayuwa ne wadda ba za ka iya auna ta cikin ƙanƙanin lokaci ba. In ka duba baya, ka duba halin da ake ciki yanzu, in ka shiga ɗaka ka rufe ƙofa sai ka sa kuka. In dai ka ga mutum bai wannan ba, to daƙiƙi ne. Ma'anar daƙiƙi, kakanninmu sun gaya mana daƙiƙi shine wanda ban da garinsu bai san ko ina ba. To amma ko daƙiƙin in ya zauna a garin nasu ya duba yadda shi iyayensa suka yi masa tarbiyya da abin da yake faruwa yanzu, to ya san an ci karo, an samu matsala. Kuma wannan matsalar da aka samu, in za a faɗa tsakani da Allah, babu ɓoye-ɓoye, babu gudu, ba ja da baya, kowa ya san wannan matsalar ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba. A halin da muke ciki a yau a Najeriya, duk wani nau'i na koma baya da za a yi ma'aunin ci gaban ɗan adam da shi, to yana arewa. Kuma arewan an dawo za a ce arewa maso yamma, arewa maso gabar ita tafi koma baya arewan ma.
Ba da bayan tsohon tarihi, sabbin hikayoyi na mutanen farko na arewacin Najeriya waɗanda suka yi gogayya da turawan mulkin mallaka, su ma ba su bar abin kunya ba a ƙoƙarin da suka yi na aiwatar da irin wasiyoyi da ire-iren marubuta kamar su Malam Sa'adu Zungur suka bayar. Irin wannan mahanga ta shugabannin jamhuriya ta farko, Malam Shehu Limawa ya bayyana a matsayin gini da Da turbayar asabiya.
Da wannan asabiyar ita kishin ƙasa ɗin suka fi mu shine ai magabatan mu ba haka suka yi ba. Sardauna kishin arewa ce ta sa ya ce ba zai karɓi Prime Minister Najeriya ba, Abubakar Tafawa Balewa tafa Lagos. Ya zauna shi kuma ya kare mutuncin arewa can, shi kuma bare tar arewan ana. Kuma da wannan aka shigo da abin da ake kira Northernization Policy. Da wannan Northernization Policy din aka yi duk ma'aikatan da muke za a ba mu labarin Sardauna ne yayi. Dalar gyaɗa a Kano, maganar noman gyaɗa a Kano, yadda ya ɗabbaka noman, aka zo aka yi jami'ar ABU, aka yi NNDC, aka yi Bank of the North, aka yi jami'ar ABU, duk manyan makarantun arewa da titunan da aka yi arewa an yi ne dan arewa ta gogayya da kudancin Najeriya. Amma yau fa kaga babu wannan. Kaga kenan in ka ce kishin ƙasa ba shi yasa ƙasar Yarbawa ta fi arewa ba, ganganci ne. Tunda ai akwai lokacin da arewan ta yi kishin ƙasar, ta yi kishin kanta, ta yi kishin al'ummarta, ya zama da ta zama abar gogayya. Saboda irin kuɗin da arewa, jihohin arewa suke samu, sai da ta kai sarkin Kano sa Muhammadu Sanusi albashinsa ya fi na Sardauna yana premier. Me ya jawo? Rabanin ƙarfin tattalin arzikin da Kano take da shi, saboda ba yadda aka kama noma da kiwon dabbobi da kasuwanci. Don mun san ya mutu bai da gida, gidan ƙasa ne ya mutu ya bari na gado. Abubakar Tafawa Balewa mun san a gidan ƙasa ya mutu ya mallaki ne mallakin sa, kuma ana bin su bashi a banki, aka samu kowanne a cikin sa da bashi a banki, ya karɓi kuɗin bashi banki, ba wanda kuma ya biya har bai gama su gama biya ba suka mutu, kuma ana yi musu kallon sun tara dukiya. Na babu da masu bazan manta ba, ya taɓa aiken jakada ya kai wa Sardauna kyautar riguna. Da aka yi wa Sardauna kyautar riguna, ya ce ɗan aiken zauna ka jira, sai da aka kwan uku ya ɗauko kuɗi tukuci ya bashi, ya ce na zauna da kai ne saboda ban da abin da zan baka, amma yanzu an biya albashi shine sa na baka. Shi kuma yake cewa zaka karɓa, ce wallahi sai ka karɓa. Ka duba yanzu waye za ka yi mar wannan abin bai baka atake ba, kuma baya kunyar ya ce ban ni da shi, amma yanzu babba shi abin kunya ne ya ce ma wani rasa.
To gaba ta wuce dai, wai aka ce baya adda saura. Abin da ya sanya muke maimaita misalai da mulki da jagoranci irin su Sardaunan Sokoto ba komai ba ne face dai irin siyasa da mulki da suka yi bisa doron asabiya ta arewacin Najeriya. Babu shakka jam'iyyar da suka kafa a wancan lokaci ba wayan gina ta ne akan iyayen gida ba da 'yan Allah ya baku mu samu. Sun kafa jam'iyyarsu ta Northern People's Congress ne, wato NPC mai alamar fatanya, akan tsarin aƙida na ɗaɗɗaga arewacin Najeriya ya shiga sahun duk wasu manyan ƙasashe da ke da ƙarfin tattalin arziki a faɗin duniya. Hakan ce ta sanya Malam Aliyu Limawa ya ce jihohinmu na arewa a yanzu sun gaza bibiyar irin wannan tafarki, shine ya sanya a yanzu jihohin kudanci suka yi musu tserewa ta gudun ya da kanan wani.
Ka ga jiha guda a arewa ko kuma ka sa ƙirga jiha biyar ba ta da hanyar kuɗin shiga wata jiha ɗaya kudu take samu, kuma ba wanda ya damu. Wannan abin matsala ce. Masana'antunmu sun durƙushe wadda aka gada daga hannun Sardauna, babu su, sai dai a ga gawarsu ko kuma inuwarsu, ga su nan ana kallo amma ba su da amfani. Wutar lantarki babu. Noman da ake alfahari ake tinƙaho da shi a arewa, wadda shi ne daga darajar Najeriya kafin Najeriya sami yancin kai har zuwa lokacin da aka kashe Sir Ahmad Bello da Sa'ad Abubakar Tafawa Balewa, noma ne ya daga darajar Najeriya har sai da Najeriya ta kai matsayin ana ganin ita ce ta biyar a mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amma yau babu. Yau har ta kai yanzu 'yan kudu sun samo irin tumatir da za su dasa don su daina zuwa sayan tumatir arewa. Yanzu a jihar Cross River an yi noman shinkafa ya fi noman shinkafar da aka yi a Kebbi da Taraba. Yadda ake sai da ledar Indomie a arewa, haka ake sai da leda ƙanana ƙanana ta shinkafa ka je ka dafa ka ci yanzu a jihar Cross River. Kaga kenan in ɗan arewa gadararsa noma, ya hau hanyar da noman ma ya zama ba nasa ba, kuma ya hau hanyar da ba za a zo garin nasa a sai abincin ba. Inda shi muke gadara, kaga za mu yi bi babu ilimin, babu noman, babu fasaha, kuma babu kasuwanci.
Ta wani ɓangare ita asabiya ko kuma kishin al'umma ana mulmula shi ne tun ranar gini tun ranar zane, wato dai da shi ake tarbiyyar yara a makarantu domin su jefa kishinsu na warware matsalar jama'a a cikin zukatansu kuma cikin karatunsu. Ta yadda idan suka ginu suka samu basira da ilimi, za su yi amfani da wannan ilimi wajen cire likafar al'amuran rayuwa na jama'ar wannan yanki. Irin wannan matakai wasu masana suka yi amfani da shi a wasu ƙasashe inda tsantsar asabiya ta ciro al'ummar daga fatara da talauci. Malam Limawa ya tambaya akan wani irin kishi masu ilimin arewa ke nunawa.
Muhammadu Yunusa ɗan ƙasar Bangladesh karatu yayi, ya je ya dawo daga digirinsa na uku daga jami'ar New York, yake ganin kamar a ƙasar Bangladesh ma a lokacin babu masan tattalin arziki kamar sa. Yace amma in ya shiga aji ya koyar sai ya ji daɗi, amma yana fito daga cikin ajin sai ya ji bakin ciki ya kama shi. Saboda me? Saboda daga kan hanyarsa ta fita daga makaranta da kuma zuwa gida kawai, da kuma in ya fito cefa ne ko yawo a gari, zai ga talauci ne kawai ga yana a fuskar 'yan Bangladesh. Da haka ya zo ya fara tallafawa wasu kaɗan, ya ba su rancen kuɗi su yi sana'a su dawo da shi. Sai ya je banki a Rance. Aka ce in ka biyo talaka ban rance bai da collateral ba zai biya ka ba. Ya ce a bashi ne collateral din, aka bashi, yayi da mutum 20, yayi da mutum 100, sai bankin suke cewa ai dan kaɗan ne, dan jama'ar kaɗan ne. Sai yayi da gari guda, sai ake ce ai dan gari ɗaya ne. In kai da gari biyu, yayi da gari biyu, ta kai yayi da 10, ta kai ya ɗauki ƙasar gaba ɗaya. Kuma kullum ana dawowa da kuɗin, kuma tattalin arzikin jama'a yana bunƙasa, jama'a suna ci gaba, suna yin abin da da ba za su iya yi ba. Kaga wannan ilimin sa yayi amfani da shi ya fitar daga yan Bangladesh daga cikin matalauci. Ba ƙarshen wannan ba nan ne ƙarshe ba, wannan abin da ya ga yayi ya yiwu, banki kuma sun ki, sai ya zo kafa Grameen Banks. Wannan Grameen Banks shine asalin microfinance bank a duniya, wanda sai da ta kai aka bashi lambar yabo ta Nobel Prize na tattalin arziki a duniya. Amma mu a Najeriya, wanne masanin tattalin arziki ne daga arewa ya fitar da irin wannan tsarin? Wanne masanin noma ne daga malaman jami'ar a arewa ya fitar da irin wannan tsarin? Wanda masanin injiniyanci ne a arewa ya fitar da irin wannan tsarin? Wanda masanin haƙo ma'adanai ne a arewa ya gane kan cewa Ingila fa ta gina Manchester ne da kuɗin tin and coal bai kuza da ta sata a Plateau aka gina Manchester? Ya aka yi shi kuma yanzu ba zai gano kan cewa to ma'adanan da aka ta ya za a yi mu zo mu ci gaba tonan su domin su masu amfani? Gwal ake haƙa a jihar Zamfara, wadda har wasu suna hasashen kan cewa rigimar da ake a Zamfara suna da alaka da wannan haƙar gwal ɗin. Ya aka yi gwamnati har yanzu ba a samu wani masani ko masu shugaban siyasa a jihar Zamfara da ya dawo ya ce mu je mu ci gaba da tono gwal ɗin can domin ya zama amfani ga al'ummar jihar Zamfara, ba ga wasu 'yan tsirari ba? Ban mantawa, sam inda Azaya mai jaridar Leadership ya taɓa yin rubutu akai, yake cewa abin da gwal ɗin da ake haƙa wadda yake zama bai zo hannun gwamnatin tarayya ko jihar ba, abin da ake saye da shi ya fi abin da jihar Zamfara take samu na wata uku a wata. Amma a jihar Zamfara ko masana ta ilimin Zamfara, akwai wanda ya fito ya ce ga yadda za a yi ɗauki wannan gwal ɗin da Allah ya ba mu a jihar Zamfara domin ya zama amfani a gare mu? Farkon 2016 mun ji El Rufa'in misali yana magana kan cewa an samu nickel ɗin da ya fi na ƙasar Australia yawa a jihar Kaduna. Ina magana take? Sau nawa ana taro a Arewa House a Kaduna a ce za a fitar da arewa, misali za a farfaɗo da masana'antun arewa, za a bunƙasa wutar lantarki a jihohin arewa, za a yi kaza a arewa? An yi, sai dai a yi taro a sha shayi a baje. Wannan ba zai kai mu ko ina ba. Shi yasa na ce dole sai an samu shugabanninmu na siyasa, shugabanninmu masana ilimi, masana a fannoni daban-daban yan arewa, sannan kuma iyayenmu, iyayen ƙasa, da su abin ya fi kowa ciwo, domin su suka fi faɗa, su suka fi sanin halin da suke ciki. Dan na san babu sarkin yanzu da yake jin daɗi in ya fita ƙauyukan ƙasarsa ya ga yadda jama'a suke zama, ba sa jin daɗi. Na tabbatar iya masarakuna ba sa jin daɗi, amma su aikin su faɗa, saboda kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba su dama su yi amfani, sai dai su a juya su. In sun faɗa din ma kuma wasifa take zama a kansu. Amma duk da haka su da girman Allah su ci gaba da faɗa har Allah ya kawo ƙarshen abu. Masanan mu kuma dan Allah su zauna su fitar da wani abu wanda zai fitar da arewa daga cikin wannan masifar. Kan mu ya haɗu. In ka duba abin da ɗan masanin Kano yake faɗa, ai ta yake arewa ta zama ba ita ce yadda aka santa ba. We are no longer what we are, ba haka ya ce ba? Ya ce in ka duba zamantakewar mu da tarbiyyar mu ta rushe, ilimi ya lalace, tattalin arziki ya rushe, siyasa babu ita, ba a yinta da ma'ana, ba a yinta da aƙida. Ko daga ƙarshe ya kawo misali da mai kiwon dabbobi, ya ce haka Sardauna suka yi, su suke tafiya a gaba, jama'a suke bin su, duk wani abu sun yadda ya fara cuta su kafin ya cuta al'ummar su. Amma yanzu kowa sai dai ya sa al'ummar a gaba, shi yana baya. In mutuwa ce ta zo ta fara ɗauke al'ummar, shi ba shi ba. Kaga baka zama shugaba na gari. To shugabanci na gari muke buƙata. In muka samu shugabanci na gari, shugabanci kuma kamar na faɗa ta kowane ɓangare, ta ilimi, na addini da na zamani, ta shugabanci na gargajiya, shugabannin iyayen ƙasa, ta malaman addini, ta kuma shugabanninmu na siyasa da masu hannu da shuni, kowa sai ya yarda kan cewa arewa fa akwai matsala. Kuma wallahi idan ba mu gyara ba, halin da muke gani yanzu akwai gyara a ciki. Domin kuwa ba ma yarda da matsalar in an gaya mana mu mabiya. Kamar yadda na faɗa da su, mun yarda mu haifi 'ya'ya ko ta wanne hali ne, amma kuma mu yarda ko ta wanne hali mu ilmantar da su ba. Sai dai mu tura wa al'ummar gari su, idan ba a ba su ba kuma su kuma suke ganin kowa bai da imani, bayan alhakin iyayensu ne sun kasa yi suka turo jama'ar gari.
Tsarin asabiya shine yake hawa kan duk wani da ke neman shiga cikin tafiya ko gungun al'umma da ke neman yin magana da murya ɗaya su kuma bibiyi maslahar al'amura ta mahanga guda. Domin idan kowa yana duba rayuwa ta mahangar ƙashin kansa, baki zai bambanta, ƙuduri zai bambanta, ta haka kowa zai rinka ganin matsalar wani bata shafe shi ba, wanda hakan shine ke nuna rauni na zamantakewa. Irin wannan zama da kowa ke yi akan tudun ra'ayinsa da tunaninsa da bukatunsa shine ya sanya masu ilimi, masu sarauta, 'yan siyasa da talakawa suka yi wa wannan yanki a matsayinsa na arewacin Najeriya shakulacin bangaro. Kuma irin wannan hali na ko oho shine durƙusar da arewa ya mashe da ita taron jama'a kawai ba taron al'umma ba. Yadda yanzu muke tabilin bituwa muka rasa wanda za mu kai masa kuka domin ya share mana hawaye.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa.
Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma.
To jama'a, duka-duka da wannan shirin namu zai sa aya a wannan mako. A madadin wanda ya haɗa mana sauti, Umar Isa mai na'ura, da kuma Zakariya Muhammad Kani da Sadiqat Umar mai malari, da kuma daukacin mutanen da kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shiri. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mu ta al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba FM mita 104.9 kowa sai ya kama. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba.